Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri namu na rahotannin Almizan, wanda ni Jamila Yahaya Masai zan gabatar. Shirin namu na yau zan je Jos, kwata ta yamma da Bauchi, inda wani rashin jituwa ya yi sanadiyar hasara mai ɗimbin yawa. Wakiliyarmu Khadija Yusuf daga Jos na da ƙarin bayani.
An kai hari kan wasu al'ummomi a masarautar Miyango ta jihar Filato ranar Litinin, wanda ya janyo rasa rayuka da asarar dukiya. Rahotanni daga kafofin yaɗa labarai a Najeriya na cewa kimanin gawawwaki 43 aka gano zuwa ranar Talata a wasu ƙauyukan da ke masarautar Iroge da ke ƙaramar hukumar Bassa ta jihar Filato. A cikin daren Talata kuma rigimar ta shigo cikin garin Jos, inda a yanzu haka an tare hanyar asibitin Filato, hanyar Standard, Gada Biyu, Zaria Road ta Polo Roundabout da kuma Rukuba Road. Dama tun shekarun baya Jos tana fama da wannan rigima na ƙabilanci, har kuma yanzu haka ana kai hare-hare wasu ƙauyukan don haddasa rigima a tsakanin jama'a. Ƙarshen rahoton kenan, Khadija Yusuf, Almizan TV daga Jos.
Allah ya kiyaye gaba. Godiya mai yawa gare ki, Khadija Yusuf. A madadin kowa da kowa, ni Jamila Yahaya Masai nake cewa mu haɗu a shiri na gaba.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na rahotannin Almizan TV, wanda ni Fatima Badamasi Ishaq zan gabatar. Yau shirin namu zai fara da Kwantagoran jihar Neja, inda Academic Forum of the Islamic Movement Kontagora Chapter suka shirya wa yara taron IBC da kuma wasannin Yawmul Idil Gadir da murnar fitowar Sheikh Ibrahim Yakub El-Zakzaky a garin Kontagora. Wakilin Awwal M Tukur na ɗauke da ƙarin bayani. Awwal M Tukur, in ka shirya, gare ka.
Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, ya cika yi. Kowa zai hau abun nan fa.
Sani.
Ga wani. Je waje, ga wani na zai shigo.
Ni da ke zan tura ni. Tura ni.
Kika shure ni.
Wallahi kake shure na.
Ina wani rahoto ne, kai kuma kai naka na ganin dama ne.
Ba komai.
A ranar Laraba 28 ga watan 7 shekara ta 2021 da ta gabata, dandalin ɗalibai na Academic Forum yankin Kontagora suka shirya wa yara wasannin murna Gadir da fitowar Sayyid Zakzaky Hafizahullah da mai ɗakinsa. Kamar kowace shekara, akan shirya wa yaran wasannin domin farin ciki da nuna murna da ranar da Manzon Allah ya naɗa Imam Ali a matsayin khalifansa. Don haka ne ma bana aka shirya musu, sai dai na bana ya sha bamban da duk na sauran shekaru, domin wannan shekaran ya ƙunshi abubuwa guda biyu ne. Na farko akwai murnar Gadir da kuma murnar fitowar jagora Sayyid Ibrahim Zakzaky daga hannun azzalumai, wanda ya kwashe tsawon kimanin shekaru 6 a tsare a gurin azzalumai. An dai gudanar da wasannin ne ga ɗaliban makarantun fodiyoyi na yankin Kontagora da kewaye, da ma sauran ba'adin ɗalibai da suke karatu a sauran makarantu kuɗi da kuma na gwamnati da suka ƙunshi da suke ƙarƙashin kulawar dandalin na ɗaliban Academic Forum. Yaran sun gudanar da wasanni daban-daban waɗanda suka haɗa da hawan lilo da ma wasan tseren doki, guje-guje da sauransu, da wasan ƙwai, wasan Zuba ruwa a kwalba da sauransu, duk domin nishaɗantarwa da farin ciki da ranar Gadir da kuma fitowar jagora Said Ibrahim Zakzaki Hafizahullah. Da ƙarshe dai an yi lafiya an kammala lafiya, wanda kuma ya gudana a filin wasa na Adaka Park da ke cikin garin Kwantagora. Ƙarshen rahoton kenan daga ni Awal M Tukur, Almizan TV, daga Kwantagora a jihar Neja, tarayyar Najeriya.
Da wannan rahoto na Awal M Tukur, wannan shirin namu na wannan lokaci ya zo ƙarshe. A madadin waɗanda suka taimaka don ganin wannan shiri ya zo gare ku, ni da na shirya kuma na gabatar, Fatima Badamasi Ishaq, nake cewa tara wani lokaci.